Yayin da watan Maulidi ya tsaya, wani jarumin wasan kwaikwayo ya ziyarci makarantar Islamiyyar da ɗiyarsa ke karatu, ya kuma yi samarya da ya sayyada ya buga ta da ƙasa. Shin ko ina dalili? Yau ne ake bikin ranar jinjina martabar malamai a faɗin duniya. Sai dai a ƙasar nan guntun albashin da ake baiwa malamai da ƙyar yake kai su ƙarshen wata. Don haka ne ma wasu 'yan mata ke cewar zancen gaskiya su da malamin makaranta sai dai a haɗa a gaisa, amma babu batun soyayya balle a kai ga aure. Ita kuwa matar nan da ta ce mijinta ya aure ƙanwata ya ɗauke ta sun gudu Ikko. Zancen saki da mijin ya ce ya yi mata, ta ce dai shibcin gizo ne. Batun yawo da ya ce tana yi kuma ta ce ɗaurowa take yi a ɗaure alƙali. Idan hali ya yi, za mu ji matakin da ofishin alƙalin alƙalan jihar Kano ke shirin ɗauka akan alƙalin Kwana, wanda hukumar ta tabbatar da ya yi wa shari'a shiga shara ba shanu kan shari'ar wata budurwa da ya aike ta kurkuku tare da iyayenta da ƙaninta. Su kuwa masu shirin yin arzikin dare ɗaya idan fai ta fashe sun ce masu yi musu izgili ba su san dawan garin ba, tunda dai rashin sani ya fi dare duhu. Har ma sun aiko mana da saƙon za su saya mana motoci matuƙar dai fai ɗin ta fashi.